Haƙuri to shine mafifici ga dukkan mai haƙuri. Haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya masa haƙuri baya mutuwa sai ya kai gurin abin da ya sa a gaba. Kana tare da yan uwa, ka ji an cewa ya ce kaza, in ka haɗu da shi ko fuskar ka kada ya gani alama, ka rabu da shi. Arzikin ka na hannun Allah. Kakka tuna shi, kak kuma ka rabu da shi. Duk zumuncin da kake da shi ka riƙe. In ka san cewa in kai ci labarin da aka baka, in ka ci gaba da masa magana zai iya kaiwa ga tozarta ka, ba ka so ka taɓe shi, shikenan sai ka bar wannan layi, sai ka canja kada, sai a bi wani hanya ta rayuwa, ka a rabu, kada a yi faɗa. Haƙuri, duk mai haƙuri to a cikin abin da ya sa a gaba a burinsa na rayuwa 100 sai ya samu 90 da wani abu, sai ya samu kashi 90 da wani abu. Haka nan mara surutu, mara surutu, komi ka ji sai kai magana a kan shi, shi ma haka. To shi yasa Allah ce wala in sabartu, kaga ga lamun kasami, wala in sabartu, ya sake sa lamin kasami ko ya ce lahu khairus lisabirin, wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Duk wanda ya zamo yana da haƙuri, yana da dauriya, in an masa zai yafe, zai kau da kai. To wannan irin aikin manyan annabawa ne, ba ma kowane lamin azmil umur, yana cikin manya manyan al'amurra. Haƙuri babban abu ne. Sai shi yasa Hausawa kasan suna da karin magana da Allah ya ba su shi, in suka karin magana da yawa na wasu sai ka ji kamar wani nasi ne. Suka ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha roman shi. Ka isa ka dafa dutse ne? Duk haƙurin ka ba sai dai ka tsaya ka mutu a wurin abin mai ka ba, ko ba haka ba? To ai karin magana ne ma, in dai kana haƙuri to ko me sai ka ga ƙarshen shi, sai ka ga iyakansa. Amma ba a cimma guri da tada jijiyan wuya, babu. Komin gaskiyanka in kai mai tada jijiyan wuya ne, to za a ganka a ƙasa. Amma mai haƙuri sai kai inda zai kai. Iz zahiru fi'lihi, domin mabayyanin aikin da shi wannan annabin yayi, li'aji anha Ta cuce shi ne shi da ita, ya kare kanshi ne ya raba.
إنما كان هو في حاسته. نعم، فكان انتقاما لنفسه.
Ya kare kansa ne.
وقطع مضرة.
Wa qada madarratin, ya kuma yanke cutar wanta ga barin dukkan mutumin da zai zo ya kwanta a wajen. Yawwa, kada su zo su riƙa cutar da mutane ba Allah bayan Allah ya inuwa da bishiya don a huta ne.
هناك.
A nan wurin.
نعم، ولن يأتي في كل هذا.
Walam ya'ti fi kulli haza, wato an gane ko, fi kulli haza amran nuhiya anhu, ba wani abu a cikin duk wannan maganganun da aka ce Allah ya ce bai sa kai kaza. Ai shine ya ce wai Allah ya kashe mutane, akwai yara, akwai mata, akwai masu bautan Allah, ba duka suka kafirce maka ba. Allah, me yasa ka kashe su? Sai Allah ya gwada masa hikima haka. Ai wata rana Annabi Musa alaihi salam ya ce, Allah, me yasa ina mamaki, kai ka halicci mutum da kanka, kai ka yi shi, da ka yi shi ka raine shi, ya girma, ya zama mutum, ya tashi ya zama abin da ya zama, yake abin da yake, don me kuma a ƙarshe sai ka je ka sa shi a wuta ka ƙona shi? Shi to kai haƙuri. Shikenan sai aka ji Annabi Musa ya je ya noma, shi ma ya je noma, ya komai ana ba shi ilimin gona. Da ya gama noma ya cire a yabanyansa, duk amfanin gonar ya cinye, saura karmami. Shikenan bai ma tambaya ba, sai ya sa mishi wuta. Ce kai kai kai, banda wannan ɓanna Musa, ya zaka shuka abu da kanka ya tsiro, ya girma, ya tashi, ka cire amfanin kuma ka kai shi wuta? Sai ce Allah, to ai an cire mai amfanin, wanda ya rage nan bai da wani amfani. Ce to haka wancan da kaga an kai shi wuta. Na'am, to kai ƙoƙari ka zama mai amfani kana da rai, mai amfani kana matacce. Amfani kana da rai, bautanka da Allah. Amfani kana matacce, ka bar kyawawan ayyuka a baya. Ka bar kyawawan ayyuka a baya. Al'amuran Allah bai canza ba kuma baya canzawa, baya tozarta su. Duk wanda ya raya zuciyarsa, jikinsa ya rayu da zikirin Allah da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ko mutuwa yayi sai dai kaga abu mai kyau. Ko da mutuwa mutum ya ba za ka ga abu mara kyau ba in dai an daure. Kuma wannan zikirin da salatin ba wai ya nuna sai ka yi yadda zaka azabtar da kanka ba ne. Zama shagaltuwanka da zikiri, wannan kalle-kallen banza da muke yi da waya duk ka bar su, ba sa da amfani. Tare da cewa ana samun wasu abubuwan da ake sawa a wayoyin kuma suna da amfani, ko ba gaskiya ba? Amma duk abin da ka san shiririta ne, ka mai da shi shiririta. Ai bai kamata mai hankali ya bi shiririta ba. Ya kamata mai hankali shi a gan shi a wajen abin da yake da amfani. Mu raya zukatanmu da bakunanmu da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Kai shiru ma ba kai gulma ba ibada ne. Kai ka kwanta kai bacci da ka je inda ake gulma ma ya ibada ne bisa ka je ana gulma. To saboda haka ai ba an ce Nawmul alim ibada.